Imam. Jama'a, yanzu faje zai za mu buɗe faje ma malumma. Amma a Sheikh Muhammad Harun Kabiru Gombe shi ne ke da faje da zai muna nasiha, zai ba mu nasiha a bisa kan zamantakewan na mace da namiji, wato mai gida da mai dakinsa, yadda za a iya yi zamantakewa a daular musulunci. Sa'an nan kuma wurin renon yara, inda za a yi duga-dugan musulunci. Abinda zai gabatar da mu kenan, nasihan da yake da shi zai ba mu. Amma kamin ya soma, jama'a a yi ƙoƙari, manzanci ya zo cewa phones mutane yana ring, yana ring, yana disrupt program. Shi sa don Allah a yi ƙoƙari a kashe phones nan for just this period. Shi sa Sheikh yana da wurin awa 1 ya ba mu nasiha. Ya so Sheikh in ya gama nasiha, kamin ya kammala nasiha da zai ba mu, Sheikh ya nemi taimakon jama'a, saboda dukkan aiki na da'awa sai da lokutanmu, sai da dukiyanmu, sai da rayukanmu, da shi ake gabatar da addini ta musulunci. To shi sa faje na daga Sheikh Muhammad Harun Kabiru Gombe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci a wannan anguwa ta
Tottenham Seven Sisters.
Tottenham Seven Sisters. Jiya mun taso daga Liverpool Street a jirgin ƙasa, muna tafiya kan hanya ana tsayawa zango-zango ana sauke waɗanda suka iso inda suka iso. Bayan mun wuce Hackney Down, Akwai inda muka zo sai aka ce Seven Sisters. Sai aka tsaya aka soke na Seven Sisters. To a lokacin kwakwalwata tana ta zagayawa. To wasu sisters ne haka kuma guda bakwai? So ashe suna anguwa ne, alama ne na anguwa tana da tarihi. Dama daga abin da London ta gagara da shi kansa a birane na duniya shine tarihi. Ko ina za a ce maka shekara 100 kaza, shekara kaza, bayan yaƙin duniya na biyu ko na ɗaya sai aka yi kaza, sun kiyaye wannan tarihi. Shi yasa London na cikin garuruwan da ba su karɓan canji da wuri. In kana so ka kawo canji ko wani iri ne a London, aiki ya same ka. Shi yasa da kuka zo da Islam sai kun yi haƙuri. Amma in kuka ci gaba da haƙuri, in Allah madaukin sarki ya amince da kyawawan halayenku, za ku sha mamaki, Ubangiji zai ba ku mamaki. Ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, duk faɗin London ba wani masallaci da duk inda Bahaushe ya fito a duniya yake tinƙaho da shi kamar wannan masallaci. Kuma abin da ya ban sha'awa, masallacin kusan kowa da kowa yana nan. Sheikh Abdulrazak, babban limamin mu, gashi a zaune. Allah ya ƙara wa rayuwar wannan matashi albarka. Yanzu nan ɗaya daga cikin iyaye amma London gaba ɗaya, ba a nan masallacin kawai ba. Wazirin London yanzu ya kammala jawabi. Ɗazu mun gaisa da Alhaji Garba, ciyaman na kwamiti na wannan masallaci, sai ya tuna mun mun taɓa haɗuwa tare da shi a Jidda. A lokacin da ke faɗa masa muna da international conference a Najeriya, Abuja. Ya ce in lokaci ya yi ku sanar da mu, in Allah ya yarda za mu taso daga London mu ma mu halarta. Sanda aka zo yin taron da na bi lambar wai sanar sai inda na aje ta. To wannan yasa duk da an samu baki daga nan London sun halarta, amma sai ya zama ba daga nan masallaci ba. To muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Sannan shugabanni na ƙungiyar Sautu Sunna duka ga su, ina ganin su. Ga su Sheikh Ismail a can, ga su Dr. Nazir, ga babban mai sauke baki Malam Ibrahim Babangida, babu shakka baban gidan ne. Ga sauran yan uwa nan gurin da dama, muna addu'a Allah ya ƙara wannan taro albarka. Darasi da aka ce zan yi magana a kansa shine zamantakewa tsakanin iyali. Wani abin da zai ba ku sha'awa kuma ya ba mu sha'awa, daga wurare da dama an yi ta kira ana cewa an samu labari shi shugaba jagoranmu, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, shi ya ba da sallar Juma'a wannan masallaci. Gaskiya kuduba da shugaba ya gabatar akan yan uwantaka da soyayya a musulunci ta taɓa ni ƙwarai da gaske. Kuma sai na ga irin wannan soyayya da ya magana a kanta, na ganta tana tafiya da kafarta a cikin wannan wuri. Muna addu'a Allah ya ƙara soyayya da ƙauna tsakaninmu. Allah maɗaukakin sarki, alƙawarin da ya yi na zai ƙaunaci duk musulmin da ya ƙaunaci ɗan uwansa musulmi, Allah ya ƙaunace mu gaba ɗaya. Topic da aka ce zan yi magana akan shi shine zamantakewa tsakanin mata da miji da yadda kuma ya kamata a tarbiyyanci yara a musulunci. Idan kuka lura, mai tsara topic din yayi dabara, topic guda biyu ne amma sai cuwa-cuwa haka ya haɗe su wuri guda. Na san lokaci ba zai ba da dama mu yi musu duka adalci ba, amma zan ɗauki kowanne a gurguje in faɗi wasu 'yan kalmomi kaɗan na dakata. Daga nan mu saurari shugaba da tsarabar da ya zo mana da ita irin ta jagoranci da karantarwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah madaukin sarki a Ƙur'ani mai girma ya dunkula zamantakewa tsakanin mata da miji a cikin aya ɗaya. A aya ɗaya ƙwara ɗaya tallin tal, duk abin da ya shafi zamantakewa da ke tsakanin mata da miji sai Ubangiji ya dunkule ta. Sannan a wata ayar kuma sai Ubangiji ya faɗa mana ya alaƙa za ta kasance. Aya ta farko wacce take Allah maɗaukin sarki da ya zo zai yi magana tana cikin Suratul Baqara, sai yake cewa: "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Allah madaukin sarki ya ce wa hilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Farkon musulunci, kamar yadda bai halatta ka sadu da iyalinka da rana ba a cikin watan azumi, to da daddare ma bai halatta ba, musamman idan bayan ka sha ruwa gyangyaɗi ya ɗan ɗauke ka, to shi kenan, Allah ya kai mu gobe. Wannan ita ce doka a farkon musulunci. Yadda aka haramta wa musulmi ya kwanta da iyalinsa da rana, da daddare ma an haramta. Dokar ta wahalar ƙwarai da gaske. Sai Allah madaukin sarki ya kawo sauƙi, ya ce uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum. A cikin watan Ramadan, lokacin azumi, da daddare Allah ya halatta muku kwanciyar aure da iyalanku. Da rana ne kawai aka haramta, amma da daddare ba a yi mai ba, ba a haramta ba, ya halatta. An samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Sai Allah madaukin sarki ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Su mata tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Malamai suka ce tun daga nan gurin Ubangiji ya fara haska wa ɗan adam yaya zamansa zai kasance tare da iyalin shi. Aka ce matarka tufafi ne a gare ka, kai ma tufafi ne gawa a gare ta. Na'am, menene tufafi? Shine sutura da ɗan adam yake sawa. Matarka sutura ce a wajenka, kai ma sutura ne a wajenta. Kenan goro wanda bai da mata yana da sutura? Kenan ya yake yawo? Yana yawo tsirara ne. An gane karatu? Shi goro tsirara yake. Malam goro, Allah ya baka mata. Idan an tsaya nan ba za ka gane tsirara yake ba, amma ka kalli yadda yake rayuwa za ka gane tsirara yake, saboda bai da tabbas na komai na rayuwa. Bai da tabbas ɗin abinci. Tana yiwa ya ce ai ba matsala, nan da akwai restaurants da yawa. He will choose the best restaurant in the city. Abincin restaurant daidai yake da abincin gida? Darajar su da kimar su ɗaya ne? Ɗauki spoon ɗin da ake cin abincin da shi kawai. In ka je restaurant aka kawo maka abinci, aka kawo maka spoon, wannan spoon ɗin mutum da suka sa shi a bakin su a wannan ranar, Allah kaɗai san iyakarsu. Da mai sallah da mara sallah duk sun saka, da mai shan giya da wanda bai sha duk sun sa shi a baki, da mai cin naman alade da na kare da na burgu da wanda bai ci, da Muhammadu da Adamu da Usman da Jonathan da Priscilla da Victoria da Maryam da Aisha da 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 da.
Akramakullah.
To yanzu da zaka haɗa shi da spoon ɗin mai gida da yake ci abinci da shi, wanda in aka wanke sai an sa tissue an goge, a samu wuri a adana, in yara za su taɓa ce kai na babanku ne, ba a taɓawa. Wanda zai nuna maka kimar da darajar ba ɗaya ba ce. Kenan abin da wanda yake nuna maka shine wato aure yana ƙara wa ɗan adam daraja, yana ƙara wa ɗan adam girma. Yanzu ku ga daraja ta hadda Ƙur'ani, a ce ka haddace Alƙur'ani mai girma izu 60, sai a samu wani ɗalibinka da shi duka izu 10 kaɗai ya haddace, amma shi yana da mata, kai baka da mata. Alarama ba mata, ɗalibinsa ba akwai mata. Wataƙila alarama ma liman ne, shi kuma ɗalibin shi ne ladan. Sai suka je bakunta, za a saukar da su. A ina za a saukar da alarama? A zaure za a aje shi. Me yasa za a aje shi a zaure? Saboda bai da mata. Almajirinsa ina za a kai almajirin tun daga shi da matarsa? Cikin gida za a kai. Banɗakin da mai gidan yake zagawa nan za a nuna masa, a ce to ga abin nan. Sai alarama ya kai kuma ka zauna nan zaure kai ta tilawa, Allah ya ba da lada.
Me ya ba wancan daraja ya rage daraja alarama? Aure shi ne ya kawo wannan. Kenan wannan ya nuna aure yana da me? Yana da girma, yana da daraja ƙwarai da gaske. Da wannan ne zaka gane mai mata an bai da lafiya, sai matarsa ta shekara guda tana jinyarsa, sai ta kwana a hospital ba ta damu ba. Goro bai da lafiya a kwantar da shi asibiti, wa zai je ya zauna? Ƙanwarsa ce za ta baro gidan mijinta ta zo ta zauna? Ko abokinsa Bob Siriri shi ne zai bar harkokin cikin gari zai zauna masa asibiti? Waye zai zauna? Sai ka ga ya wahala, ya tozarta. Duk me ya jawo? Rashin iyali. Ba ma wannan ba, in yi kwalliya kawai babu wanda zai gani, wannan kaɗai ya ishe shi matsala. Shi yasa duk sanda goro ya kwalliya, in Allah ya da fita yawo zai, yana neman wa zai gani shi. Ya zagaya nan, ya bi ta can, ya ko ba haka ba? Mai mata idan ya kwalliya, amarya ta kalle shi, ta ce, "Gaskiya you look very handsome." Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da zai haɗu da telan, yana iya wa telan overdose na payment. Bukata ta biya ko ba ta biya ba?
Kwarai.
Bukata ta riga ta biya. To amma shi mai goro sai a hankali, in yi wankan sai ya ta yawo, ya ga ina zai je. Saboda haka ya ɗan bi ta nan, ya ɗan bi ta can, haka ne ya rinka zagayawa cikin garin London ɗin nan kenan. To shi yasa aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Haka ita ma mace in ba ta da miji, rayuwarta rayuwa ce mai ban tausayi. Za a ganta cikin halin ƙaƙanikayi, za a ganta cikin matsala, katin waya ya gagare ta, ba ta san inda za ta kawo ba. In tana aiki ma tana samun kuɗi, sai kaga ta rasa me za ta yi. Sai ga kullum cikin wahala da damuwa da bakin ciki take, saboda ba ta da me? Ba ta da iyali. Shine hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ka mana sutura. Aya ta biyu ita ma tana cikin Suratul Baqara. Allah madaukin sarki ya ce wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Wannan ayar malamai suka ce dukkan wasu rights and responsibilities da suke da alaka da aure, wannan aya ita kadai ta kunshe su gaba ɗaya. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Allah madaukin sarki ya ce walahunna, gare su mata suna da haƙoƙi, suna da rights, mithlu alladhi alayhinna, irin rights waɗanda maza suke da shi a kansu. Kamar yadda kake da haƙoƙi akan matarka, to ita ma tana da menene? Haƙoƙi akan wa? Akan ka. Kenan kowa yana da rights and responsibilities. Ba wai idan kana auren mace kai kaɗai kake da haƙƙi ba, kai kaɗai za a yi wa laifi a baka haƙuri, kai duk abin da ka yi ba matsala ba ne, ba sai ka bata haƙuri ba. Kai kaɗai Allah zai tambaye ta me yasa ba ta yi kaza ba, kai ba za a maka tambaya akan ta ba. Haka lamarin yake ba. A musulunci, marriage is a contract. Duk lokacin da aka ce an samu contract, dole a samu abu guda biyu. Ko? Dole a samu wanda shi ya making offer, dole a samu wanda ya mai ya accepting. Sai an samu offeror and offeree, dole sai an samu waɗannan guda biyu. Domin su ana maganan contract. Kai da matar ne, duk da cewa ita matar babanta ne zai signing contract ɗin on her behalf, amma dai ita ce partner ne. Ina fata fahimci wannan. To idan ya zama wannan contract ne, duk lokacin da aka ce contract, dole a samu rights and responsibilities. Wannan ne dalilin da ya sa kamin a yi aure sai an samu offer and acceptance. That is the marriage formula. So da dama muna yin kuskure a wajen marriage formula, a wajen ɗaurin aure. Sai a ce muna neman iri. Irin ne? Ce irin mutum. Sai ka ce wata albasa. Ce mun baku, to mun karɓa. Jama'a ku shaida. Yanzu me za ka iya shaidawa ne? Wane ne mijin? Wace ce matar? Wane ne waliyin? Bisa wani sadaki? Ina aka kwana, ina aka tashi? To A wajen siga sai an fayyace wa'annan abubuwa gaba ɗayansu kamin mai ba da shaida ya zama ya yi shaida. In ka zo ka ce ni wane, in kai ne angon, ina neman auren wance, ka faɗi sunanta. Ni wane, in faɗi sunana, ni Muhammadu Kabiru Gombe, ina neman auren ta Asubi a wajen waliyinta Alhaji na Ta'ala. Yanzu an san wane ne mai auren ko? An san wace ce za a aura, an kuma san wane ne waliyin da zai ba da auren. Shaidu sun kasa kunne suna ji. Sai shi kuma ya ce ni Alhaji na Ta'ala na aurar maka da ta Asubi a bisa sadaki 100 pounds bisa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu duk shaidu suna saurarawa, suna jin me ake tattaunawa. Sai ne sake yin magana in ce na karɓa a bisa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shaidu suna wurin sun saurara, su ce mun shaida. Yanzu aure ya tabbata. Kai da ka zo ba da shaida, yanzu ka san mijin, ka san matar, ka san waliyin, ka san nawa ne sadaki. Idan kuma ba mijin ne ya zo da kanshi ba, ya turo wakili ne. Shi miji bai da waliyi. Za a zo ɗaura aure ka ce ina waliyin amarya da waliyin miji? Wa gaya maka? Ina waliyin amarya da waliyin ango? Wa gaya maka ango yana da waliyi? Ango bai da waliyi. Wa ke da waliyi? Mace ce take da waliyi, saboda ita a musulunci ba a yadda ta aurar da kanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwijul mar'atul mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu ghayraha. Mace ba za ta iya aurar da, wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, mace ba za ta iya aurar da mace ƴar uwarta ba, ko ba za ta iya aurar da kanta ba. To tunda ba za ta iya aurar da kanta ba, ba za ta iya aurar da wata ba, kenan dole tana da buƙatar wanda zai aurar da ita. Wa zai aurar da ita? Shine waliyi. Amma shi namiji shi bai da waliyi, yana iya zuwa karɓi aurensa da kanshi, ba kuma rashin kunya ya ba. A ce ina angon, ka ce gani. Kun gane karatu? Islam ya yi saboda aure ne. Menene? Aure ne. Shi gaskiya da gaskiya ne, dalla dalla ake yi, saboda Allah ya yarda ya amince. In kuma yana jin nauyi, yana jin kunya, kunya abu ne mai kyau a addinin musulunci. Kunya menene? Abu ne mai kyau a musulunci. Sai wakilta wani. To idan na wakilta ɗan Ladi na ce je karɓo mun aure, to in je sai ce ni ɗan Ladi ina nema wa Muhammadu Kabiru Gombe auren ta Asubi a wajen waliyin ta Alhaji na Ta'ala. Yanzu duk wanda ya ji magana ya san cewa ɗan Ladi ba shine angon ba. Shi menene? Wakili ne. Wakili. Ina fata an fahimci wannan. Wannan under doctrine of delegation of power, an yi delegating ɗinsa ne. An gane wannan? Shi ko ba zai tura wani delegate ɗin ba sai ya sanar da angon, because a delegate cannot delegate the power delegated to him to another delegate, saboda delegate delegate ɗin za su yawa. Lauyoyi suka ce delegatus non potest delegare. A delegate cannot delegate to another delegate the power delegated to him.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amma malaman mazhabar Malikiya suka ce ba matsala, wakilul wakili kal wakili. Suka ce wakilin wakili shi ma kamar wakili ne, sai wuce kawai zai kawai. To yanzu Alhaji na Ta'ala zai yi magana, ya ce ni Alhaji na Ta'ala. To ba zai ce na auren maka ba, domin ɗan Asabe da ya zo shi ne angon. To ba zai ce na auren maka ba, sai dai ce na aurarwa, a kira suna angon. In ni ne a ce na aurarwa Muhammadu Kabiru Gombe da ta Asubi a bisa sadaki kaza. To daga nan Asabe sai ya magana ya ce na karɓan masa, ba na karɓa ba. In ya karɓa ba, gida zai tafi. Sai ce me? Na karɓan masa, ko na karɓa a bisa zimmarsa, ko na karɓa a bisa me? Zimmarsa. Wannan yadda ake yin siga a musulunci kenan. To shaidu sun shaida da wannan ne yake tabbatar da aure ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa zuwa wani ɗaurin aure, mai sanarwa ya miƙe ya ce Idi ya je wajen Hali ya nemi ɗiya an bashi, shi kuma ya ba Malam Muhutari, jama'a ku shaida. Na miƙe na ce duk wanda ya shaida shaidar zur zai. Wane ne angon? Idi ne angon ko Hali ko Malam Muhutari? Ya kamata mu san wane ne angon a ciki. So wajen siga dole a fayyace waɗannan abubuwa ya zama an san su, domin shaida za a bayar. Wanda zai ba da shaida ya kamata ya san akan me ya ba da, me ya ba da shaida. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce in ka kalli institution na aure, ya yi kama da kaman an kafa kamfani ne. An kafa kamfani tsakanin mata da miji. Mata is a shareholder, miji shi ma is a shareholder. To idan ita shareholder ne, shi shareholder ne, wannan ya nuna kowa na da stake. Kowa yana da stake a ciki. Shine walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Saboda ka zuba jari, ita ma ta zuba. Saboda haka kana da ta cewa, ita ma tana da me? Ta cewa. Kai wani jari ka zuba? Kai ka ba da sadaki, kai ka gina gidan da ake zaune ko kana biyan kuɗin haya, kai ke biyan kuɗin ruwa, kai ke biyan kuɗin wuta, ha? Kai ke wuce ba ne, kai ke biyan kaza, duk wani abu da ya taso wa ke yi? Kai ke yi, kai ke bata tsaro da security. Wannan shine jarin da ka zuba a ciki. Ita ma wani jari ta saka a ciki? Ita ma ta zuba jari. Ta zuba jarin soyayyarta da kyanta da kwalliyarta da kwalisarta da rangwadarta da rakwarkwasarta da. Saboda haka ita ma ta zuba jari. Yadda ka sa jari haka ta yi me? Haka ta zuba jari. Na wani product ne kamfani yake producing? Kamfani yana producing yara ƙanana. Wasu na zama suna ji. Kamfani shi yake producing yara ƙanana, yana producing zaman lafiya, yana producing kwanciyar hankali, yana producing farin ciki, yana producing annashuwa, yana producing walwala, yana producing ɗebe kewa. Duk dai wani abu mai daɗi kamfanin da yake producing ne.
Masha Allah.
Ina fata fahimci wannan. To idan aka kalli aure ta wannan fuskar, za a samu nasara ce. Lokacin da aka samu kamfani, ko da an ce ga board of directors, to dole za a samu managing director wanda shi yake da power ta gaba ɗaya. Shi yasa sai Allah ya ce walirrijali alaihinna daraja. Shi miji Allah ya ce ya ƙara masa daraja akan matar. Shi shine shugaba, shi zai yi jagoranci. Me yasa aka ce shi zai yi jagoranci? Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa, su ne shugabannin mata, inji Allah. A gida wane ne shugaba? Miji shine shugaba, ba matar ba, ba kuma shugabanni guda biyu ba ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ko sama da ƙasa inda akwai wani Allah banda Allah guda ɗin nan da muke bautawa, da yanzu sun ruguje. Da wannan zai ce a yi ruwan sama, wannan ya ce ba za a yi ruwan ba. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Wannan ya ce a yi rana, wannan ya ce duhu za a yi. Wannan ya ce a zauna lafiya, ɗayan ya ce yaƙi za a yi. Wannan ya ce a samu kuɗi, ɗayan Allah ya ce talauci yake so shi ba. Za a zauna lafiya? Dole a samu shugaba guda ɗaya. Su wane ne shugaban? Shugaban shine mai gida. Shine ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wannan qawwama din tana nuna shugabanci ne. Kamar an tambayi Allah, ya Rab, me yasa ka sa mijin shine shugaba ba matar ba? Sai Allah ya ce ga dalilin shi. Na farko, bima faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Saboda abin da Allah ya fifita sashi da shi akan sashi. Shi namiji Allah ya fifita shi akan mace. Farko ne ya fita ƙarfi. Ya fita ƙarfi. Ƙarfin namiji da ƙarfin mace ba daidai suke ba. Ya fita ƙarfi, shi ƙarfa ne. Ita kuma Raguwa ce, shi jarumi ne, ita kuma matsoraciya ce. Kuma wani abin da zai baku sha'awa, kowa siffan san ita ta dace da shi. Da Allah yi wa namiji siffofinsa, yi wa mace siffofinta, a to kowa tasa ta dace da shi. Kuma siffar ɗan uwansa ba ta masa kyau, ba ta karɓar shi. Kuma idan yana da siffar ɗan uwansa, to shi ɗan uwan bai san shi. Ko ku gane wannan ba? Allah ya namiji da siffofinsa, ya mace da siffofinta. Duk namiji da ke da siffofin mata, mata ba su san shi. Ko suna san shi? Duk matan da ke da siffofin maza, maza ba su me? Ba su son ta. Haka Allah madaukin sarki ya tsara. Shi yasa da zaka tambayi mutum namiji, ka ce kai namiji, eh, me kake so a wajen mace? Ansa guda ɗaya zai baka. Sai ce duk abin da take da shi ni ban da shi, shi nake so. An gane karatu? Duk abin da ita kaɗai take da shi, shi bai da shi, to wani abin da yake ba shi sha'awa. Ita ma da zaka tambaye ta me kike sha'awa wajen namiji, sai ta ce abin da yake da shi ni ban da shi. Duk abin da kuka yi tarayya wannan bai burgewa. Bari ba ku misali ku gane. Namiji ya zama ƙaƙƙarfa, yaba shi aka yi ko an kushe shi ne? A ce wannan namijin yana da ƙarfin bala'i, in ji Bahaushe. An yaba shi ne ko an kushe shi? Yaba shi aka yi. To yanzu aka ce ga wata mata a nan Seven Sisters. Ha? Aka ce ƙaƙƙarfa ce, duk London ba wanda za su yi kokowa da ita ba ta kada shi ba. To ni dai akalla ba zan aure ta. Liman ya? Liman ma ya ce ba zai aure ta. Aka rawa ko wala. Ko ga na samu masu goyon baya da yawa. Now, kenan namiji shi zai aure fi son raguwa matsoraciya. Ina ƙofar gida na ji matata tana ihu a cikin gida kamar garin zai tashi. Tana ihu, na ɗauka gobara ce ta tashi a gida. Na danna da gudu na shiga cikin gida. Ban ganta a tsakar gida ba, sai na ji daga cikin ɗaki take ihu. Ne ta zarce na shiga cikin ɗaki. Kun san abin da na gani? Sai na ganta akan gado ne take tsalle take ihu. Na ce, "Lafiya kina tsalle kan gado kina ihu?" Sai take nuna min ƙadangare. Wai duk wannan ihun da ake kamar za a yaƙi, wai ƙadangare ne shigo ɗakin. To yanzu wannan ya za a ce ta za ta shugabance ni, an kula gaskiya? Ai ba kula gaskiya ba. So, yadda ƙa'ida take kenan. Mace an fi son ta in ta zama raguwa, matsoraciya, mai saurin kuka, to namiji ya fi son ta. Yanzu misali, ka yi amarya, in a wajejen mu ne inda ake ɗauke wutar lantarki, ka shigo ɗaki an ɗauke wuta, sai ka ɗan laluba kan gado ka ji ina amarya take, sai ka ji ta da wani gemu da saje da kasumba. Za ka zauna? Saboda gemu da kasumba ba siffar ta bace. To haka Allah maɗaukin sarki ya tsara. To wannan abu da Allah ya fifita namiji da shi akan mace, ya fita ƙarfi, ya fita jaruntaka, ya fita ƙoƙarin gwagwarmayar rayuwa. Ana samun mata masu ƙarfi, ana samun mata jarumai, amma ba shi ne mafi rinjaye ba. Wannan exception ne, it's not the general rule. Ina fata fahimci wannan. Ana samun namiji rago matsoraci, amma ba shi ne general rule ɗin ba, wannan exception ne. Ina fata fahimci wannan. Amma general rule ɗin shine namiji shi ke da mai ƙarfi da ƙwazo fiye da wa? Fiye da mace. Abu na farko kenan da yasa Allah ya shugabantar da namiji a cikin gida. Ƙarfin nan tun daga ƙarfin jiki, ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin tunani, duka Allah ya bashi. Shi yasa wajen kasuwanci in za a rubuta bashi, Allah ya ce, "Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani, fa rajulun wa imra'atani min ash-shuhada. An tadilla mimman tardawna min ash-shuhada, an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra." Allah ya ce a nemo shaidu maza guda biyu. In ba a samu maza guda biyu ba, sai a samu namiji ɗaya a kawo mata biyu su cike gurbin ɗaya namijin. Sai an kawo guda biyu, saboda namijin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Me yasa Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkiru ihdahuma al-ukhra? Saboda in ɗaya ta ɓace ta ce, "To ni ko fan 80 ne, Sai ɗaya ta ce ke da biyar, ta ce ƙwarai fa da biyar. Kaga yanzu sun yi karo karo sun haɗa ansa. Ina za mu ci wannan? Shi ne an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce to wannan ne dalilin da yasa na sa namiji ya zama shugaba. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan idan za a yi aure, namiji ne ke kashe kuɗi ba matar ba. Duk wanda ya ɗauki kuɗin sa ya kashe, to zai ji zafi idan abin ya lalace. Idan namiji zai hira da mace, mace ce za ta riƙa zuwa gidansu ana hira, ko namiji ne ke zuwa gidan matar? Namiji ne zai je gidan matar, ko? Na'am. In an zo ɗaura aure, wa ke ba da sadaki, matar ko namiji? Tun wajen fira, in za a yi kyauta, wa ke wani kyauta, matar ko namiji? In za a yi akwati mai taya da fantumuti mai, namiji ne ke ba matar ke ba. Wa ke kama gidan da za a zauna? Namiji. Wa zai wuce fa ne? Namiji. In yaro bai da lafiya, wa za a buga waya a ce yaron nan ba bai jin daɗi? Namijin shi za a buga waya a ce ga halin da ake ciki. Duk wata matsala ita taso da za a kashe kuɗi, kan namijin take. To tun namijin ne yake kashe kuɗi, shi yake kashe kuɗi, to shi ya kamata ya zama shugaba, domin zai taka tsantsan, ya san wahalar da ya sha kamin ya auro ta. Da za a ba mace dama ta sake miji, da ka sha mamaki. A rana ɗaya sai ta sake ka sau 27, babu abin da ya dame ta. Ba abin da ya dame ta. Ko me za a yi sai dai. Kuma kana ɗauka wai sai ba ta san ka ne za ta sake ka. Wallahi tana son ka mai ta sake ka. In ya so daga baya in ma za ta faɗa rijiya ne ta faɗa, amma dai a lokacin abin da ranta ya gaya mata sai a yi shi. Shi yasa zaka je kotu ka ga mace ta kawo ƙarar mijinta, ta ce a raba auren. Mijin yana cewa ina biko, ta ce ni ka ban lafiya. Ce kai ka je, ce don Allah yana son ta ta yi haƙuri. A ce ke kin ji? Ta ce alƙali, ko a kafa ka ɗaura min shi zan sunce. To kai ka ji? A'a, ni dai ta yi haƙuri ta faɗa min laifina zan gyara. A ce ke kin ji? Ce ka gaya masa ko a gudun fanfalaki a lahira ban so Allah ya haɗa mu da shi. Duk ake wannan a kai ruwa rana, da ya buɗe baki ya ce to shi kina alƙali na sake ta, kuma sai ta fashe da kuka. Akwai wacce ta fashe da kuka ta rungume mijin ta ce mu tafi gida, rabu da munafikin alƙali yana son kashe mu. Mu yanzu kuma alƙali ne munafikin alƙali. Kenan tana son mijinta ko ba ta son shi? Amma da aka ta ce a bata ne. Shi yasa dan matarka ta ce ka sake ni, kar ka yadda ka sake ta. Kar ka ɗauka ba ta son ka ne. Tana son ka, ranar matan ta ce kawai ta motsa. Ta sake ni, ka ce ake haƙuri. Ni ba zai yi ba, billahi lazi. Sai ka sake ni. In kaga ta tada ƙura sosai, bar gidan. In ka fita waje, zagaya inda ake sai da maƙulashe. Samu ɗan wani gasasshen kifi da ƴar shawarma da pizza da donut da meat pie da wata ƴan madara ka haɗo ka dawo. Ta ce to ko kai fa, ai da haka kake yi da ba samu matsala. Ta ga shi kenan, matsalar ta riga ta ƙare. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu iko riƙe matanmu da haƙuri da su. Shi yasa aka ce to kai namiji ka zama shugaba, ka zama jagora. To kenan idan aka zo za a yi aure, namiji shine mai shugaba ko? Ita kuma matar ita ce mai bi ko? Na'am. To daga nan zaka gane menene haƙƙin namiji a gida, menene haƙƙin mace a gida. Namiji haƙƙinsa shine abin da shugaba ke so. Me shugaba ke buƙata? Shugaba abu ƙwara biyu tallin ke buƙata. Me da me? Respect and obedience. Wannan shine abin da shugaba yake buƙata. Shi yasa namiji dukkan haƙoƙinsa kana iya tara su cikin kalma guda biyu: respect and obedience. In dai matar za ta masa biyayya sannan ta girmama shi, an gama. Bai da wata buƙata. Iya wayannan guda biyu. Duk sanda ya ce a yi kaza, ta yadda za ta yi. A bar kaza, ta yadda za ta bari. Sannan tana girmama shi, tana darajanta shi, tana kambama shi a matsayinsa na mijinta. Shi a wajensa ya fi kowa sa'ar mata. Saboda shi shugaba ne, wannan shi ne abin da shugaba ke buƙata. Ita kuma mata me take buƙata? Ita abu biyu take buƙata. Abu nawa take buƙata? Abu biyu. Menene abu guda biyu? Shine love